Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Tinubu da jam'iyyar APC ne ke dagula jam'iyyar adawa, cewar Aminu Waziri Tambuwal. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC mai mulki da dagula lamuran jam'iyyun hamayya a ƙasar. Yayin wata hira da gidan talabijin na Channel a ranar Juma'a, tsohon kakakin majalisar wakilai na ƙasar ya yi iƙirarin cewa da ganga Tinubu ke kisa rikici da jam'iyyun hamayya ke ciki. Dan majalisar dattawar wadda ke jam'iyyar ADC masu haɗaka ya ce idan aka yi la'akari da abubuwa da ke faruwa a jam'iyyun hamayya a yanzu, za a fahimci cewa da wata a kasa. Tsohon gwamnan jihar Sokoto ya ce ba zargi yake yi ba, suna da hannu a dukkanin abubuwa da ke faruwa a jam'iyyun hamayya. A baya-bayan nan dai an ga yadda manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar suka faɗa rikici cikin gida, wani abu da masana ke gargaɗin zai jawo musu mummunar koma baya. Tuni dai 'ya'yan jam'iyyun hamayya, ciki har da gwamnoni da 'yan majalisar dokokin ƙasar, suka fice daga jam'iyyunsu tare da komawa jam'iyya mai mulki. Haka zalika, shugabannin jam'iyyar ADC sun kuma buƙaci a gaggauta bincike tare da hukunta duk wadda aka samu da hannu a hare-haren da aka kai wa wasu 'ya'yan jam'iyyar ta a jihohin Kaduna da Kebbi da kuma Katsina. Ga bayanin tsohon gwamnan jihar Sokoto kan lamarin.
Ne don mu yi jaje da alhini ga 'yan uwanmu waɗanda aka kai wa farmaki ranar Asabar ta wuce, a inda suka je su gudanar da taro na jam'iyya a ƙarƙashin doka, kuma aka zo aka turo musu 'yan ta'adda suka yi abin da suka yi. An ce kwamishinan 'yan sanda ya fito da wata takarda ya nuna ba tare da ya ba jami'an jam'iyya wannan takarda sun karanta ba, cewa an samu oda daga kotu, an hana aje wannan wuri inda muka zo mu yi wannan zaman, an hana mu zama a wannan wurin. To shi yasa mu kuma ka dace, okay, tunda mu a matsayin na shugabanni, in dai an ce akwai oda ta kotu kuma mu mun yarda da bin doka da oda, to ba za mu je mu yi wannan taron a can inda aka ce ya haramta ba. Shi ne muka zo nan gidan jagora daga cikin jagororinmu, Malam Nasir Rufa'i, don mu gabatar da wannan jaje da alhini. Bayan ma abin da ya faru a nan Kaduna, kun ga abin da ya faru a jihar Kebbi, kuma ga abin da ya faru a jihar Katsina. Wannan abin takaici ne a ce ana amfani da matsayi irin wannan na amana ana kuntata ma talaka da kuma sauran waɗanda yake ya kamata a ce an ba su kariya.
To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.